إلهي، إلهي، إلهي وخلاقي، إلهي، إلهي، إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى
Ala kulli shay'in qadir wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Ruma da yan uwa makarrabai na wannan fada mai albarka a cikin wannan gari na Batsari Local Government, Professor Jabir, Associate Professor daga Fuduma, Malam Aqilu, Alhaji Salisu da sauran matasa waɗanda suka zo daga masallacin Bilal bin Rabah wanda ke Sabuwar Locust ta Ƙofar Marusa, wanda ke cikin jihar Katsina, ina mai karanta muku gaisuwa ta Musulunci a karo na biyu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu ikon ziyartar wannan gari mai albarka, ba don komi ba sai domin jaje da kawo ziyara ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke zaune a yankuna daban-daban na wannan ƙaramar hukuma, wanda ainihin suke fuskantar ƙalubale da tashin-tashina daga wasu waɗanda ba su son zaman lafiya, a waɗanda ba su lura da abin da ya shafi zaman lafiya na al'umma. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su yadda makamansu, su kuma dawo ma hanya ta daidai wadda ta dace da tausayin ɗan adam, ta dace da karantarwa ta addini na Musulunci. To, dalilin kasancewa addininmu na Musulunci ya karantar da mu ainihin 'yan uwantaka. Kullum duk abin da ya samu ɗan uwanka musulmi, Musulunci yana nuna mana ya same ka a duk inda kake. Annabi ya faɗi a cikin hadisi: "Almuslimu akul muslim", musulmi ɗan uwan musulmi ne. A wata ruwaya sai Annabi yake cewa musulmi da ɗan uwan shi musulmi kamar misalin jiki guda ne. Idan ɓangare ya kamu da ciwo, to dukkan jikin sai ya mamaye da abin da ya shahi jante da zazzaɓi. Don haka abin da ke damun ɗan uwanka musulmi a wata ƙasa, ba ma a wannan ƙasar ba, to kamar ya shahe ka ne. Shi yasa a sallah ake koya mana yi ma 'yan uwanmu musulmai addu'a: "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina." Ko shakka babu mun ji duk abin da ke faruwa a ainihin wannan gari, ko mu ce yankuna da suke cikin wannan gari, wanda satin da ya wuce muke karanta jarida ta Punch. Wanda ya duba zai ga an yi hira da sarki kan abin da ya shahi adadin marayu da ake da su a cikin wannan gari, da kuma adadin mata bazawarawa da waɗanda suka rage suka rasa ainihin mazajensu. To, abu ne wanda zai sa ka hawaye, ya sa ka kuka, a ce duk waɗannan bayan Allah yanzu suna cikin wannan wani hali wanda za a ce hali ne na ajazanta masu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo masa ɗauki. To, da haka muka ga ya kamata a ƙarƙashin wannan masallaci da ke Ƙofar Marusa Locust mu tattara gudunmuwa daga 'yan uwa masallatayyar wannan masallaci domin kawo ma waɗannan waɗanda abubuwa ya shafa, don nuna tausayinmu a gare su da ƙaunanmu a gare su da kuma cewa su 'yan uwanmu ne. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki kamar da yake cewa fi duniya wal akhirah, wa yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair. Wannan aya ita aka karanta ma da yawa daga cikin masallatai, masu ba da kuɗi suka ba da, masu ba da kayan sawa suka ba da, masu ba da abinci suka ba da. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Suratul Baqara cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shahi wanda yake maraya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ansa, ya ce ka gaya masu qul islahul lahum khair, su marayu su kyautata musu shine alkhairi. Allah ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, Ai wa in tukhaliduhum fil ma'akali wal mashrabi wal malbasi fa huwa khair. Idan kuka yi tarayya da su, suwaye su marayu, shi yafi alkai ainihin yan uwanku ne. Allah shi ya haɗa wannan yan uwantaka, ba mu muka haɗa ta ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce alkhairi ne mu yi tarayya da su. Sai muka ga sallah na matsowa, yaya za a yi mu tarayya da su a cikin abin da za mu ci? Ya za a yi mu tarayya da su a cikin abubuwan da za mu sanya? Mun yi wannan ne don Allah maɗaukakin sarki ya ansa mana. A cikin waɗanda wannan abin ya shafa, an ce akwai waɗanda suke bazawarawa, ko a ce waɗanda suka rasa mazajensu, abin da ake ce ma widows kenan. Annabi ke cewa as-sa'i alal armalati kal mujahidi fi sabilillah, wanda yake kai komo wajen ya ga ya taimaki wadda take bata da miji, rasa shi tai ko rabuwa ta yi da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kamar me. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa duk waɗannan matasa waɗanda suka ba da lokacinsu suka zo wannan guri, da waɗanda suka ba da dukiyoyinsu don a kawo a wannan guri, ya sa su daga cikin mujahidai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa suna da aljanna maɗaukakiya gobe ranar tashi alkiyama. Wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Za mu ba dama ya ce wani abu insha Allah.
إلهي ذنوبي جازت الطود واعتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي ذنوبي ذنوبي جازت الطود واعتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي وخلاقي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل
Don jiki ɗaya ne. Idan kana zazzaɓi, dukkan jikin ka ɗauka zai. Wannan abu muna juyayin shi da abin da ke faruwa a nan da wasu wurare da suka yi kama da nan. Saboda haka wannan cikin waɗannan kwanaki masu albarka, wanda su ne Annabi ya ce mana su ne fiyayyen kwanaki a duniya, mun ga cewa ya kamata mu zo mu kawo ma ɗan uwanmu da suke cikin wannan yanayi wannan taimako. Saboda haka muna fatar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka ba da wannan tallafi da dukiyoyinsu suka ba da da kuma lokacinsu, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi. Su kuma waɗanda abubuwan waɗanda wannan annoba ta same su, Allah su ma ya ba su ladan wannan. Babu wani abin da shi daɗin mummuni musulmi.
وختاما نسأل الله العظيم أن ينفع بهذا الإصدار، مع تحيات شركة النظائر للإنتاج والتوزيع، ونحذر من إعادة نسخ الشريط.
Shi mummuni Ko me kake cikin riba kake, idan cikin yanayin daɗi kake, to alheri lada kake samu. Idan kuma wata fitina Allah ta rabe ka da ita, ita ma lada kake samu. Kuma Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, "Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna." Saboda haka mutanen wannan gari mai albarka, ƴan uwanmu, muna muku albishir cewa wannan abu da kuke yi ibada ce. Kuma ga shi can Allah ya Ubangiji Allah.
إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت
Sai mu ba mai girma babanmu kuma mai girma
وموئلي.
jawabai, sannan kuma sai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban wannan tawaga, mai girma Profesa, sauran waɗanda 'yan tawagan nan waɗanda suka zo domin jajanta mana nan,
فعفوك عن ذنبي.
ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum.
إلهي
Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya raya mu ya kawo wannan rana wadda cikin ikon Allah ƙungiya mai jin tausayi ta zo domin ta tausaya mana bisa ga wannan halin da muke ciki.
وفاقتي وأنت مناجاتي الخفية تسمع.
Tsakani da Allah, na yi murna ƙwarai da gaske kuma na gode ƙwarai da gaske.
حالي وفقري وفاقتي وأنت مناجاتي الخفية تسمع.
Domin mu kaɗai muka san abin da muke ji. A da wallahi ba na samun bacci sai wajen ƙarfe. Yanzu cikin ikon Allah mai kowa mai komi, saboda irin jajircewar jami'an tsaronmu, yanzu muna samun wannan bacci. Kuma a jiya-jiyan nan gwamnatin jihar Katsina ta turo kwamishina na jin daɗin da walwalar al'umma ko mai kula da wannan ɓangare na 'yan gudun hijira, ya zo ya raba kaya ga duk matan da suka haihu a Kano. Kuma an raba ma jawarawa waɗanda aka kashe ma mazaje kayan sallah. Kuma an samu ƙananan yara daga cikinsu waɗanda na san ba dukansu aka suka samu ba, amma dai gaskiya an ba da da yawa.
من عذابك إنني أسير ذليل خائف
Abin da kuka zo da shi, ana maku godiya, Ubangiji Allah saka muku da alheri. Tsakani da Allah mun shiga wani yanayi wanda ba abin da ke da takaici a cikin wannan abu irin yadda mutum yana cikin gonar shi yana noma, a tadda shi a kashe shi.
من عذابك إنني
Wanda Allah ya taimaka ya hango su ya gudu. In Allah ya sa yana da sauran kwana gaba ya tsere.
ذليل
Wasu kuma a same su cikin gidajensu.
خائف
Babban abin ban haushi, abin takaici, yadda suke ma matan mutane fyaɗe. Su mutanen nan ba su tsoron Allah. Kuma tsakani da Allah waɗannan mutanen ni abin ɗauke su ma ɗan wutar jahannama ne kawai. Saboda ba yiwuwa a ce ka zo ka samu matan mutum, wani ma tsare shi za a yi sai gaban shi za a yi amfani da matar shi. Kuma yarinya 'yar shekara 5, 6, 7 sai su danne ta su mata fyaɗe. Mafi yawancinsu duk suna nan mun kwashe su an kai asibiti, wanda gwamnati ita ce ke ɗaukar nauyin maganin su. Waɗannan mutane ba su da imani ko ƙanƙanin. Saboda haka mu ma muna yi masu addu'a, in masu shiryuwa ne Allah shirya da su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ya mana maganin su. A yanzu jiya jiyan nan na samu labari akwai wani shugaban daba wanda shi ke da babbar daban nan, jiya cikin ikon Allah dakarun gwamnati sun gama da shi, an halakar da shi. Saboda haka muna taimaka jami'an tsaron nan addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ba su nasara a kan wannan mutane. Kuma da suka zo wannan wuri suka kawo mu ziyara, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri, kuma ya kuka zo lafiya, Allah Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin mu na Musulunci. Idan lokacin mu ya zo, ina roƙon Allah, Allah dan Allah, Allah dan girman zatin ka, Allah ka sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
إلهي ذنوبي جازت الطود واعتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي ذنوبي ذنوبي.
Yawwa, a janye man mota.
الطود واعتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي
وخلاقي.
الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع.
وختاما، نسأل الله العظيم أن ينفع بهذا الإصدار، مع تحيات شركة النظائر للإنتاج.